Mai tambaya ta gaba yake cewa, shin da gaske ne Sayyidina Abubakar ya taɓa yanka rago saboda murnan ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Wannan ba gaskiya ba ne. Inda ya yi hakan ai da ya bayyana, da an same shi hadisai ingantattu. Kuma da ba wani rikicin da za a yi akan cewa maulidi bidi'a ne ko kuma sunna ba ne, da sai ya zama sunna.
Na'am.
Don sai na Abubakar yana cikin khulafa'ur rashidun.
Na'am.
Manzala suma ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ku riƙi sunnata da sunnonin khalifofina shiryayyu, su ne Abubakar da Umar da Usman da Aliyu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya ce iqtadi bil ladaini min ba'di Abi Bakar wa Umar. Ku yi koyi da wanda suka zo bayana Abubakar da Umar.
Na'am.
Kuma ya ce in yuɗi qauma Ababakar yarshudu. In mutane sun bi Abubakar za su samu shirya.
To.
To da Abubakar ya yanka rago don murna ya kuma manzala sama, ai da shikenan kowa sai da ya zama sunna.
Eh, to kaga ya zama dalili kenan, kowa zai ƙwarai da gaske.
Ba haka ba ne, wannan ba gaskiya ba ne.
Na'am. To a ɗaya akwai abin da ya rage?
Ina ji ko maganan Abu Lahab ne kila wasu suke son su mai da shi Abubakar.
To.
Domin lokacin da aka haifi manzala sama shi Abu Lahab ya yi murna da wannan haifuwa ɗin, wanda wasu suna cewa ya yanka ragon.
Eh. Na'am. To.
To kila ko wannan ne suke son su ce Abubakar, Abu Lahab su mai da shi, su mai da shi.
Eh. To shi dai wannan a tambayan ya nassanta, ba kuskure ba ne cewa Abubakar yake.
Yawa, to kaga ba wannan, to ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne wannan.
Na'am. To shi wannan wata gaba ce ta tambayan tashi dai har wa yau. Yake cewa yakan ji 'yan ɗariƙa sukan kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a samu wasu mutane a ƙarshen zamani wanda za ku riƙa raina karatunku idan kuka ji nasu, sallanku idan kuka ji nasu da sauransu, akan cewa 'yan izala ake nufi a yanzu.
Wannan hadisi yana magana akan khawarij.
Na'am.
Khawarij su ne wanda suke kafurta musulmi, ba su yadda da musuluncin kowa ba sai nasu.
To.
Manzon sama ya ce idan suna karatu za ku raina karatunku, in suna sallah za ku raina sallansu, amma yamruquna min ad-dini kama yamruqu abun arishu min al-mariya ko asa min al-ramiya.
Na'am.
Saboda haka za su dinga fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga abin da aka jefe ta.
Na'am.
Wannan mutane su ne khawarij. An yi su tun zamanin Sayyidina Ali da Muawiya, wanda suka yi wa Sayyidina Ali abun nan tawaye, suka ƙi su bi shi, suka kafurta dukkan ainihin sahabbai, suka zo suka yi fito na fito da Sayyidina Ali ma.
Na'am. Na'am. To.
Saboda haka wayannan su ake cewa khawarij.
Na'am.
Wato su aƙidansu shine kafurta musulmi da kuma yi wa shugabanni tawaye.
Na'am.
To har yanzu akwai irin wayannan aƙida ne. Duk wanda kaga abu bai kai a kafurta mutum ba ya kafurta shi, sannan kuma yana yi wa shugabanni tawaye, to shi ma yana da aƙida na khawarij.
Na'am.
Don zai yana ɗaukan makami ya yaƙi musulmi kuma ya yaƙi shugabanni.
Eh. To.
To wayannan su ne ake cewa khawarij, kuma da su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wancan hadisi.
Na'am.
To kaga kenan ba 'yan izala ba ne, domin su ba sa yaƙan mutane kuma ba sa yi shugabanni tawaye.
Ma'ana. To. Na'am.
Duk da cewa farkon izala suna kafurta abin nan mutane da yawa kafurcin, amma yanzu an riga an gane, an gyara wannan abu.
Mutane. Eh. Na'am. Ƙwarai.
Yanzu ana abin nan ba kowa sai wanda nassi ya kafurta za a kafurta shi, sannan kuma ana bin kowa sallah, ana cin yankan sauran musulmi da sauransu.
Na'am. Ƙwarai. Kowa eh. Kuma kafirtawan ma ba irin kafirci na ayyana mutum cewa wane kafir wane.
Yawa na ayyanawa ne ba. So da an yi akan jahilci kuma an gyara shi, kuma ilimi dama haka ne.
Na'am.
In ka samu ƙarin abun nan haske ka gyara.
Ƙwarai da gaske.
Mutumin da baya karɓan gyara to shine mai girman kai.
Na'am. To Allah ka sa mu dace.
Amin, amin.
Wato dai ba 'yan izala ba ne.
Bayan izala ake nufi da hadisi ba, khawarij ake nufi.
To Allah ya sa mu dace mana.